Ƙungiyar Kansan Kano Civil Society ta buƙaci hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta gaggauta neman yafiyar Sunusi Lamido Sunusi saboda ta ayyana shi a matsayin Alhaji Sunusi maimakon sarki a waccan takarda lokacin da ake gayyatarsa.
Cewa Sunusi Lamido Sunusi a matsayin Alhaji an wulakanta shi.
Eh, ya kamata a kira shi sarkinsa.
Maimakon a kira ya sarki.
Eh.
A duk wanda ya zo gaban ka ya ce Allah kiyaye gaba ka yi hadari, to in ya tafi ka gode masa, in bai tafi ba kuma akwai abin da yake so ya je zai ƙara yaɗawa. To an baka wani tarihi.
To.
Wani bawan Allah ne talauci ya dame shi.
Na'am.
Damana ta faɗa, ana yau ruwa gobe ruwa. Kullum sai gari ya waye, in ya je kodago zai dawo ya gyara gida.
To fa.
Ranar sai aka yi ruwan safe, Kabiru. Shi kenan gari waye aka yi ta caɓa ruwa har ƙarfe 4.
Ruwan sabo maganin uba mai tsanani.
Ruwan safe maganin uba mai tsanani. Kaga ina zahiran nan?
Dole ya kwanta a gida.
Sai mata ta ce ina da rago gari, je ka ballo itace.
To.
Ya tafi zai wa dan ballo ta, sai ya samu wata katuwar dinya lalle ya kewaye ta.
A'a.
Da ya hau kan dinya ya je ya samu wani busasshen itace, sai ya zauna a kan reshe yana kallon wannan itace.
A'a.
Sai yake zulumi a zuciyarsa, ka san zulumin mai babu.
Gaskiya ne.
Ina to Allah gobe ta ya zan bullo, ko yau ɗin nan ta ya za a bullo mini.
A'a.
Ina cikin wannan zulumi, Kabiru, ka saurare ni Kabiru, sai ya ga wani ƙato ya shigo cikin wannan lalle kamar zai hau kan bishiyar, amma bai hau ba.
Ya tsaya a gabansa.
Ya tsaya a gindin bishiya, kana ji, shi yana kallon sa amma shi na ƙasa baya kallon na sama. Sai ga yana dube dube, yana wannan dube dube, ashe wata mutuniyar banza ce za su haɗu a nan.
A'a.
Ita ma ya gano ta yace irin gyaran muryar nan, ka gane ai.
Ina jin ka na baba.
Sai ta ɗau hannu sai ta shigo cikin lalle, ita ma ta zo ta same shi.
Shi kuma yana sama ya yi ɗaraf.
Yana sama ga busasshen itace a gabansa ya kama kamar zai ballo, bai ballo ba. Yana zulumi sai ya ce bari ga ikon Allah.
A'a.
Shi ke nan wannan bawan Allah sai aka kama ciniki.
To fa.
To ka dai san aka dosa ko?
Sosai ma kuwa.
Da aka gama ciniki sa hannu a jihun wando ya zaro daman kuɗi, mai ballo itace ya ga daman kuɗi.
A'a.
Ya ce ikon Allah, mutanen banza da wadata, mutanen kirki da talauci. Sai ya ƙirga kuɗi, ba ta kuɗin aiki.
To fa.
Sai ya mai da kuɗi wando, kuma cire wando ya ajiye.
A'a.
Sai ya ga shi na saman nan za a yi abin da baya so ya gani.
To fa.
Da ya ce komai sai ya kama itacen da ya balla shi da kyau. Itace ce kat, suka tabbatar wannan itace mutum ne ya karya shi.
To fa.
Sai suka yanki daji da sai suka gudu.
Na labarin kuɗi.
Ka saurara mana ka ji, ba labari nake baka ba na almara. Sai ya fasa ballo itace ya sako. Ya ɗauki wannan wando ya zare kuɗin ciki ya sa aljihu.
A'a.
Shi fa bai gane mai wando ba, bai gane mata ba, tunda shi a sama yake. To da gari ya waye aka taru, sai ya ce jama'a ina da magana.
To fa.
Ana ɗaga mai shayi, an ba shayi zai sha shayi. Sai ya ce don Allah ko akwai wani mutum a jiya da ya je gindin wata ɗinya, kafin mai laifi abin da ya ce?
A'a.
Sai ya ce shi kaɗai ne koko da wani?
A'a.
In shi kaɗai ne ni ne, in ko da wani ne to ba ni ba ne.
To fa.
Mai ɗaukar kuɗi sai ya gane cewa to wani ne ije jiyan nan.
To fa.
Sai ya ce to a bar magana iya nan. Sai wani ce to shi fa gaskiyar magana sai an bayyana waye ije gindin ɗinya kuma bai je yi kuma da shi da waye.
To fa.
To ita ce magana da wannan ƙungiya ta yi. Wani abai Sunusi Lamido Sunusi haƙuri. Ka san inda zaton ya tafi?
A'a, sai an mun dalla dalla.
Wanda ice sai an faɗi waye a gindin ɗinya, ne a gindin ɗinya yana zargi. So yake sai an tona asirin mai laifi. Ka gane Kabiru ko ba gane ba?
Haka shi ne dalilin tsarin abin.
Yawa shi kuma mai laifi da yin kuri ce in mutum ɗaya ne ni ne, in ko mutum biyu ne ba ni ba ne. Kaga ya gaya wannan ban Allah cewa wani ni fa ka gani jiya kawai ka rufa min asiri. Kana jin zancen nan Kabiru?
Ina jin ka.
Wannan ƙungiya muke sarki ce, Sunusi Lamido Sunusi.
Dan me?
So take a sake fito da sabon zance, 'yan sanda su fusata, 'yan sanda su gawurta, 'yan sanda su ce to binciken da muke fa ya fara ƙarfi, mun gano cewa fa ga yadda zance ki, ga yadda zance ki.
Za ku ji cewa a ci gaba da fifita ruwan zafi ya koma sanyi domin ci gaba da samun sauyin yanayi na fita daga bala'i a ƙasar Najeriya. Yanzu haka gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ta sake bazama cikin azama domin sake yin dabarun manoma har su 500,000 tare da haɗin gwiwa ƙasar Japan domin jefa sa tsarin basu tallafi. Lamarin da Garba Kore ya sake zuwa da tilawar jinjina har ma da batun haɗuwa Atiku Tambuwal da El-Rufai a Jihar Kaduna kan ƙudurin su kuwa a farin doki na SDP. Lokacin da yanzu haka a iya cewa kira yayi nisa ga Honorable Usman Bello Kumo na cewa dan Allah idan lokaci yayi ya daure ya fito takarar gwamna a jihar Gombe ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, tunda an yi imani ya iya tuƙi ba obatakin babu aran hannu. Da haka yanzu ga Garba akan wannan magana ta manoma.
Nuru, ka ga abin da shugaban ƙasa yake ta yin akan arewacin Najeriya da kudanci ko?
Me ya faru kenan?
Yanzu baka ga mana ministan noma ba?
Na'am.
Ministan noma ya fito ya yi magana akan cewa a haɗin gwamnatin tarayyar na
Haɗin Najeriya da gwamnatin ƙasar Japan.
Za su ba da gudunmuwan noma na mutum 500,000, Kabiru. Ta bakin shi ministan noma.
Abubakar Kyari ɗan mutanen Borno har da ministan kuɗi Wale Edun su suka sanar da wannan labari kamar da ka turo a jarida.
Su suka fito suka yi wannan magana a yau ta jarida cewa ga abin da ake ciki, wannan ƙasa ta Japan gudunmuwan noma haɗe da gwamnatin tarayyar Najeriya na mutum 500,000. Da za a taimake su a ba su gudunmawa yadda za su yi noma su samu amfanin gona ba tare da sun ba da ko sisi ladan noma ba.
Wato a abincin hayan da bata ishe ku ba kenan.
Ai mun ci buri akan sai mun gyara ƙasa. Duk abin da za a gyara ƙasa, shugaban ƙasa yana iya ƙoƙari. Godiya ta musamman a madadin manoman Najeriya, musamman manoman arewacin Najeriya. Wannan mutane mutum 500,000 da za a taimaka da gudunmawar noma ba fa ƙaramin abu za a yi musu ba, Kabiru.
Allah raba da ta zo mu jita.
A mun Kabiru, a mun Kabiru. Wato ina lura, Kabiru, mutanen ba sun ɓata ka.
Me ya faru?
Ƙaryar shugabannin ba duk ta dame ka, ita kake ɗauka kowa ita zai ma. Shi ɗan adam daman aka yi ma ƙarya ɗaya, aka yi ma biyu, aka yi ma uku, to ai dole ya tsorata da kowa. Mu muna iya ƙoƙari, shugaban ƙasa mai sauraro ne kuma mai jin ƙai ne, kuma burinsa kullum talla iji mai mutanen Najeriya suke so a yi. Shi ba zuwa yi dan ya ci moriyar ganga ya tafiyarsa ba. Abin da yake muri ya kafa tarihi ya raya ƙasa. Burinsa kenan da tanadinsa, ya kafa tarihi ya raya ƙasa, ya inganta ƙasa. Ɓangaren noma, ɓangaren kiwo, ɓangaren ruwa, ɓangaren wutar lantarki, ɓangaren tsaro, ɓangaren abin da ya shafi duk irin wani abubuwa ga sunan. Ɗaya bayan ɗaya muke ɗaukowa ni da kai muna gaya mutanen Najeriya.
Kana kallon da irin waɗannan aikace-aikace 'yan Najeriya su ƙara ara muku dama?
In Allah da mana da kyakkyawan zato akan wannan, Kabiru.
To amma fa babban firgicin, kamar yadda ka turo min labari a jarida na gaba. A wannan rana jigogin jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da Sanata Tambuwal tsohon gwamnan jihar Sokoto da Makarfi tsohon gwamnan jihar Kaduna har ma da Malam Nasiru El-Rufai daga jam'iyyar SDP sun sauka a jihar Kaduna domin gudanar da wata tattaunawa ta musamman, amma mahangosu sun kai wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ziyara a gidansa da ke Kaduna. Wannan ba firgici ba ne a gare ku?
To ai yanzu ka gama magana ƙarya da gaskiya ko? Kuma kace ta zulaki an saba ana yin ta ko?
Gaskiya kam.
To shi wannan gajeren na Kaduna.
Na'am.
Tsohon gwamna.
Firgicin 'yan maja.
Ai ya tafi SDP ne da shawarwarin su sa ko?
Kuma?
A wata majiyar ma da wasu kafafen yada labarai an ce wai shi Atiku da kansa ya yarda cewa Rufa'i ka koma SDP nan da sati 1 zuwa sati 2 ma za ka je ma ciki.
To fa.
To yan satin su nawa?
Ka ce APC tana cikin firgici kenan.
Ka saurara mana, ka saurara, firgicin wa? Yau ma zaman da za su yi zancen dai iri ɗaya ne, a gilla juna ƙarya a tashi a tafi.
To fa.
Eh, taro ne na ajilla juna ƙarya, wannan shirga wannan ƙarya, wannan shirga wannan ƙarya.
Alhaji Garba, jigajigai ne fa, jigogi ne abin tsaro a ƙasar na a siyasa.
To me abin tsoro? Bari in baka tarihin da kai baka sani ba.
To.
Mai girma ɗan takara shugaban ƙasa Atiku ai yayi furucin a tare a maja. Manyan yaransa a Najeriya gashi nan a jaridu, ba yana kama sunan kowa ba.
Na'am.
Sun ce in ya bar PDP ba za su bi shi ba.
To fa.
Mu abin misali gashi nan, ɗauki Sule Lamido shi kaɗai ya isa aya. Ya ce ba zai bar PDP ba. Idan yau Atiku zai bar PDP, kaso uku zai raba. In ya yi sa'a ya samu kaso ɗaya su bi shi waccan ƙaryar. Wanda tsinta tsinta ga tsinta tsinta ya gaba da surfa sun to su kaɗai za su haɗu su kaɗai.
To fa.
Ai akwai yan amutin PDP suna nan, sun kuma faɗa a duniya cewa su suna nan. Ita siyasar Najeriya, an gaya ma Kabiru.
Na'am.
A raba take guda kaso uku bisa biyu. In an yi sa'a ma sai a ce a raba take biyu daidai. Kana ji?
Ina jin ka, sarkin yaƙi.
Kaso ɗaya za ta rabu bakwai.
To.
Kaso ɗaya kuma gaba ɗayanta APC ce.
Dan me kake faɗin haka?
Yau an maka gwari-gwari, Kabiru. Na keta siyasar Najeriya biyu.
Na'am.
Wike yana PDP, tawagarsa tana APC.
To fa.
Peter Obi tawagarsa daban, Atiku tawagarsa gaba ɗaya a PDP take, in ya fita za ta rabu uku.
Biyu za su zauna tare da ku.
A'a, ɗaya za su dawo APC. Ɗaya yan a mutum PDP ne dama su a nan za su mutu.
Haka tsarin yake.
Kaso ɗaya kuma za su bi shi. Mu ba a wannan biyun da na raba tamu tana nan rabin. A raba siyasar Najeriya biyu, kaso ɗayan ta rabe bakwai.
Kaso 1 kuma tana na APC. Wannan kaso 7 kuma a ciki za mu samu kaso 4n Allah da su dawo APC.
Nura Ahmadi Kurfi, shugaban jam'iyyar PDP a jihar Katsina, ya ce a shekara ta 2027 za su kori jam'iyyar APC a jihar baki ɗaya.
To da bai wannan ba ka ji motsinsa?
To.
Da bai wannan magana ba ka faɗa ni na faɗa?
To fa.
Kafin ya yi magana ka san da shi?
A ban san shi ba.
Maganar minista ce ta ɓata mare, ministan gine-gine.
Akita ɗan giwa.
Akita ɗan giwa ne ya fito ya gaya duniya cewa duk kwaraɗa ya cika ɗa.
Ba zai takara da shi ba.
Ba zai takara da shi ba, Allah ji kan iyaye. Wannan kalmar ta ba zan yi takara da duk kwaraɗa ba, duk kwaraɗa ya cika dattijo, duk kwaraɗa ya kaza ta zama sabon gwamna, tsohon gwamna. Ita ta tunzura su PDP suna ta zaune a cikin akwati ba tuwo ba tsaba.
To.
To tashin hankali irin wannan ga Atiku zai gudu, shi yake kawo kaso duk shekara. Atiku mai kuɗin rabawa a ƙasa.
To fa.
Yanzu suka duba suka ga to asara za ta yawa, bari mu motsi ko APC sa ji da mu, in sun ji mu sa kira mu. Ina ma yake a garin Katsina? Sai ka taba ji garin da ba ka da komai ka ce za ka yi komai?
To.
Yawa ne kai gari, a kowane gari akwai masu shi, Kabiru.
Na ga kuma ka turo min jawabin SLA Abubakar Aminu Ibrahim, matashi dan mutanen Dala, dan gidan injiniya Abubakar Kabir Abubakar Bacci.
Eh, yaro mai ƙoƙarin arziki.
Shi ma ya karɓi 'yan Kwankwasiya a mazaɓar Gobura da ke ƙaramar hukumar Dala.
Ai haka suke ta yi, su Nasiru Ja'oji, su Unguwar Gini, su Abubakar Abubakar, su waye, ga sunan matasan nan yan gurguzu, yan adaki ƙasa a tashi zomo a bishi da gudu a kama shi a yanka. Duk suna nan suna ƙoƙari a APC. Eh, muna tare da su, yara masu ruwan albarka, Allah musu albarka.
Ka ce Kwankwasiya ne ta gama yawo kenan.
To wace Kwankwasiya ake magana kai? Ana magana ruwa ya ci makaɗi.
Kamar yanzu ya ci makaɗi.
To ina Kwankwasiya take?
To.
Da za a ɗaya za ka yi siyasa?
A ba zai yi ba.
A ya yi ma, an taɓa yi.
Ji nake gobara daga ashana guda take iya kamawa.
Eh, amma ko ina ruwa ya zagaya ta.
To shi kenan, ba ta kamawa kuwa.
Ba wuta ba in dai da ruwa.
Ga ministan tsaron Najeriya Matawalle kamar yadda ka turo shi ma.
Dattijan arziki, sarkin tsaro na ƙasa.
Ka san yanzu haka yana jagorantar tawagar jami'an tsaron Najeriya a taron inganta sararin samaniya.
Ga shi nan muna ta kara hoto, mutane suna gani, ka sa hotunan.
Wanda ke gudana a ƙasar Brazil da ƙasashen Latin Amurka.
Ai yanzu yana Latin Amurka ko? Ka sa a duniya kowa ya gani, ya bar Brazil yana Latin Amurka.
Ana ci ana fafatawa.
Goga dan kwalisa dole kanwan naki zakin arewa zakin fama. In kuna raye sai an ga tsaro a Najeriya.
Inda ana raye.
Eh.
Wato shugaban ƙasa fa da gaske yake kan sha'anin tsaron nan.
In Allah da to ai ya samu zakarai mazarata akan wannan, ba abin da ba za su yi ba a ƙasa. In Allah da ina tabbatar maka da Allah ya sa ma zan gaya ma wani abu yanzu. Tanadin da ake duk ran da Allah ya sa wannan bawan Allah mutum laida suka haɗu da shi da bawan Allah nan, wannan babban minista na ƙasa, kana ji? Da Prosecutor Musa.
Eh, Christopher Musa.
Zaka ji abin da ƙasa za ta canza ta koma. In Allah da ana nan an gama komai, ana tanadi.
To Allah sa da gaske kuke.
Ga hoton jirage nan da za su dinga bin daji lungu da saƙo.
Da gaske ake tsarin nan.
Yi a kori mugu a kashe mugu, ƙwarai kwan Allah da.
Na ga gwamnatin Najeriya ta gama tantance jakadu da za a tura har guda 109.
To yanzu su waɗannan da aka tantance aka ga screening ne, kuma za a ba su training.
Da turin jaka ka mutu kawai ake yi.
In za ka Saudiya dole ka zama musulmi, ka zama mai da ko da yaushe ka zama kana da abin da ake kira makawai a kanka.
To.
Ana ayewa kana ayewa kalas.
Kawai.
Eh, ka je ka tari Larabawa ka girmama su, kuma ka tari baƙaƙen fata 'yan Afirka, 'yan Najeriya.